Alhamdulillahi, yanzu muke ganin wani bidiyo an turo min clip ɗin shi, ba mutum ɗaya ba, mutum biyu ba, ba mutum uku ba. Wahabiyawa wai dan ba su da kunya, wai su ne za su rubuta petition su kai wai akan Maulana Sheikh Mansur Imam Kaduna, gami da wai suna so su jingina mai da wai yayi ɓatanci. Wannan ba komai suke nufi ba, ina suna so su bautar da hankalin mutane ne akan matsalar Lawal Triumph. To ba za mu bar matsalar Lawal Triumph ba, za mu bibiye ta. Ba ma Lawal Triumph ba, har da Sani Rijiyar Lemu, yadda ya munanta ladabi ga Annabi, shi ma sai mun gabatar da shi. To amma abin da muke kira ga gwamnatin jihar Kaduna, Malam Uba Sani, lallai wa'annan mutanen suna neman tada zaune tsaye ne a garin Kaduna, kuma suna neman jawo fitinar da wallahi al'azim ba wai a san ranar da za a kulle ta ba. Saboda mu 'yan jihar Kaduna ba ma ɗaukan wargi akan abin da ya shafi lamarin Annabi, ba ma ɗaukan wasa, kuma mu ba mu ki akan lamarin Annabi ma a zubar da jini ba. Wallahi al'azim ba mu ki ba wannan ai fito na fito a zubar da jini. In mun fara abu ba mai iya dakatar da mu. To saboda haka lallai ilalla muna kira ga DG, shi Honorable Tahir Umar Tahir, wanda shine director na general ainihin abin da ya shafi interfaith na Kaduna. To muna kira ainihin gare ka, mu ma in Allah ya so da muna so za mu kawo petition. Ko da kuke da abin faɗi Wahabiyawa, ko da kuke da abin faɗi in ana maganar zagin manzon Allah, cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a garin Kaduna kai muka fara zaƙulowa, muka fara zaƙulo da abubuwa wanda suke nuna cin mutuncin manzon Allah. Ku ba ma ku da kunyar da za ba ma ku da kunya. Saboda rashin kunya an samu waɗansu yara an tura su wai sun kai ƙaran Maulana Shehu Mansur Imam. To bari mu fara sanya muku ɗaya daga cikin bidiyon da za mu tanada, wanda za mu je mu fara kai petition. Ku ji cin mutuncin manzo Allah ƙara daga bakin Ahmad Gumi. To saboda haka shi Ahmad Gumi za mu fara gabatarwa, bari ku ji abin da yake faɗa.
To kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba. Dan mutum ne kamar kowa. To kai tsaye ba ita Annabi yake nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai wannan kalmar ta cewa ta saba ma ka'idojin shari'a shine suke magana cewa
To yawa. A'a, mutum ne, inna ma ana basharun mithlukum, mutum ne ya cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Wannan magana ba ta saba ma ka'ida addini.
To gashi Ahmad Gumi ya ce wai manzo Allah ya yi maganan da ta saba ma duka ka'idan addinin musulunci. Annabi da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, duk abin da annabi zai faɗa wahayi ne. Amma gashi Ahmad Gumi ya ce wai annabi ya yi wata magana da ta saba ma duk ƙa'idojin addinin musulunci. To sai ya kawo mana maganan, kuma wannan cin mutunci ne ga annabi, wannan kuma zagin za a hura wutar fitinar da wallahi kashe ta sai an yi da ƙyar, kuma wallahi in dai petition ne yanzu muka fara. Wannan ɗaya daga cikin maganganu wanda za mu kawo, za mu fara kai petition akan Ahmad Gumi. Ai yana raye a nan garin Kaduna ko? To akwai abubuwa da dama da za mu rubuta mu ma na petition mai tsawo da za mu kai, amma wannan ba za mu ƙyale ba. Saboda haka muna kira gare ka Honorable Tahir Umar Tahir, DG na abin da ya shafi interfaith, mu ma muna nan tafe, a saurare mu muna nan tafe, za mu kawo petition yau in an gurfanar da Maulana Shehu za a gurfanar da shi, domin shi ke da maganganu na cin mutuncin annabi da iyalan gidan annabi gabaki ɗaya. Shi yake da irin waɗannan maganganun. Ya ce dan an kashe Imam Hussein Sowat, shi ma cin mutuncin annabi ne, zagin manzon Allah ne, shi ma za mu kawo. Saboda annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allahumma Allah ni ina son Imam Husainu, Allah ka so wanda yake son Imam Husainu. Amma dan Gumi ya ce in an kashe su so what? Wannan ma cin mutunci ne da cin zarafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya ki abin, ya wulaƙanta da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya so. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa su ne Al-Hasan wal Husainu sayyida shababi ahadil janna. Hassan da Husaini su ne shugabannin samarin aljanna, amma dan Gumi ya ce in an kashe su so what? Wannan ma cin zarafi ne ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga waɗanda Annabi ya musu shaidan cewa su ƴan aljanna ne. Sannan akwai maganganu da dama waɗanda suna nan mun aje su, suna nan mun aje su, kar ku zata muna gogiya ko kar ku zata mun manta. Saboda haka lallai ilalla muna kira ga gwamnatin jihar Kaduna, Lallai ilalla wannan ƙofar da aka buɗo wai ana so a kai Maulan Shehu Mansur. Su sufaye suna da mustalahatu sufiya. Bari ma tabbatar muku, ku ne jahilai, ku ne jahilai, eh, ku ne jahilai. Eh, mu abin da muke so, gwamnan jihar Kaduna in sun shirya abin da suka shirya, abin mu mai zama da su, abin mu mai zama ko Lawal Triumph da an nemi irin mu, irin sai da Abul Fatai Assani, irin su Sheikh Nasiru Ado Musa, irin su Imamu Junaidu, irin su Malam Madatai Kano, irin su Abbas Sadauki, irin su Malam Burhanuddin Bauchi. Ga irin mu aka ce an neme mu an haɗa mu da su, karan bana maganin zoman bana. Wallahi mu ne za mu nuna musu jahilcin su, cewa in su idan Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wallahi tallahi ba za ku ji magana a wurin sufi ku zo ku bata ma'anar da ranku ya ga dama ba. To ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa: wa alam, ka sani, anna lafazar sufiya, lalle furcin kalaman sufaye, wa ulumahum, da ilimin su, taktalibu, ta saba da ilimin da kalaman wanda ba sufi ba da kuma ilimin wanda ba sufi ba. An gane ko? Fayutliquna alfazahum, suna faɗin, suna saki faɗan furucin su, ala mawdu'atin, abusa wasu abubuwan ajewa, lahu, a gare shi, wa marmuzatin, da abubuwan nuni, wa isharatin, da abubuwan nuni har ila yau, tajri fi ma bainahum, da take gudana a tsakanin su. Faman lam yudakiluhum ala tahqiqi, wanda bai shiga cikin su ba kuma ya fahimci abin da suke nufi kuma ya koya, wa nazala amma hum alaihi, wa nazala ma hum alaihi, ya dawo gabarin ya fahimci abin da suke nufi, raja'a anhum khasi'un wa hasir, zai dawo yana mai taɓewa, yana mai asara. Kawai kace zaka ɗauki maganan sufaye ka fassara da san ranka, wallahi zaka zo ka taɓe, zaka yi asara. Kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah mai rahama, ya zo ya fassara cewa as-sufi gayatuhu huwallah. Shi sufi, inji Malam Abubakar Gumi, kaiwa matuƙa shine Allah. Sanda suka ji da Shehu Dahiru Bauchi, Shehu Dahiru Bauchi ce masa a'a, ba haka muke nufi. As-sufi gayatuhu huwallah, shi sufi kaiwa matakar abin da zaka ga mai ji daɗi ya samu kwanciyar hankali shine Allah. To kaga magana a bakin masu ita, fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna. In kun je magana sufi sai ku tambaye shi me yake nufi. Magana su bayan rumus ce wa isharat, an fahimta ko? Sannan har yanzu idan ka duba Madarijus Saliki na mujalladi na 2 shafi na 309, zaka ji inda shi Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa fa alam anna fi lisanil qaumi, ku sani lalle a cikin harshen mutane, ai as-sufiya, min al-isti'arati, suna aro kalmar larabci su yi magana da ita, amma ba wai fassarar larabcin yake nufi ba. Wa itlaqil ami, zaka ji magana kamar an sake magana ne sake faɗi wacce take nufin komai da komai a kalman. Sai ce wa iradatul khas, amma a keɓance akwai abin da maganan sufaye take nufi. Wa itlaqil lafazi, a wurin sakin lafazin du, wa iradati isharatihi duna haqiqati ma'anahu, amma abin da sufin yake nufi ba shine haƙiƙanin ma'anan abin da yake faɗa ba. Abin da sufin ke faɗa ba shine haƙiƙanin abin da yake nufi ba. Akwai abin da abin yake nufi. In ka ji larabcin, to akwai abin da larabcin yake nufi. Sai ya ce ma laysa fi lisani adam min ad-dawa'ifi ghayruhum, ba a samun irin wa'annan maganganun sai a wurin sufaye. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa wali hadha, zaka ji saboda haka ne ya kuluna, zaka ji sufaye suna cewa nanu ashabu isharatin, mu abota ishara ne, maganan mu in kun ji mun yi akwai abin da take nufi, ba kai fassara ake mata ba. Wala ashabu ibaratin, mu ba ma'abota fassara ba ne, maganar mu ba fassara shi ake ba, a'a, duk abin da muka faɗa akwai abin da yake nufi. Sai ya ce da'ifatun, waɗansu jama'a, ta'allaqu alaihim bi zahiri ibaratihim, sun rataya da zahirin abin da sufaye suka faɗa, kawai suna ɗaukan zahirin magana su su fassara. Fabadda uhum wa dallaluhum, sai su ce sufaye yan bid'a ne, sai su ce sufaye sun ɓace. Wannan fa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ke magana. Wa da'ibatun, waɗansu mutane kuma, nazaru ila maqasidihim, in sun ji maganar sufaye sai sun tsaya sun yi bincike sun gano me sufayen nan suke nufi, wa magazahum, da manufarsu, fasawwabu tilkal ibarati, sai su daidaita wannan maganar ta sufaye, sai suna kan daidai. Wa sahahu tilkal isharati, sai su inganta wannan ishara. Fa ɗalibul haqqi, sai Ibn Taymiya ce, sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ce mai neman gaskiya ya kabaluhu, zai ansa wannan magana. In su biye ce ga abin da yake nufi, zai ansa ta sufin, ba wai shi fassarar tashi da yake yi ta tamulan ka ba. Mimman kana, daga wurin wanda ya kasance. Wa yaruddu ma qalabu ala man kana, zai mai da abin da ya zama ya saba ma hankalin shi in bai fahimta ba, ko da daga wurin waye ansa. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa ya ce fa iyyaka, na hana ka, fa iyyaka summa iyyaka, sannan na hana ka, wal alfazal mujmala, da dunkulallin kalmomi, almutashabbiha, wanda suke kama da juna, allati waqa istilahul qaumi, wanda istilahin mutane ya afka kai, ma'ana na sufayi, alaiha.
Innaha asadul bala. Ka ɗauki maganan sufi ko ka ji maganan sufi ka rinka yaɗawa ba tare da ka tambaye me yake nufi ba. Innaha asadul bala, ya ce asalin bala'i ka jawo kanka. Wa hiya maraddu siddiqi wa zindiq. Amma magana takan iya zama makoman mai gaskatawa da kuma zindiki. Shi mai gaskatawa, in su bai suka ce ga abin da muke nufi, zai ɗauka ya dai gasganta ya kuma aminta da abin da su bai suke nufi. Shi kuma zindiki sai ya je ya ta zagi. To yanzu zindiƙan sun yawa a midiya, ga su nan ilimin shari'an ma bai ishe su ba, ballantana har su kutsa cikin ilimin haƙiƙa. Amma su suke ganin wai wani yayi kuskure, bayan kuskure gashi nan a zahiri a wurin malaman ku, a zahiri. Fa idza sami'a da ibul ma'rifa, idan mai sauƙin fahimta ya saurari maganar sufi, wal ilmu billah, wanda bai san Allah ba, ya ji lafaza ittisalin, lafazin haɗewa, wan fisalin da rabewa, an gane ko, wa masamira da hira, wa makalima da ainihin lokacin da bawa ke ganawa da ubangijinsa da daddare, wa annahu la wujuda fil haqiqati illa wujudillah, da lokacin da bawa yake isa wata mukamin da babu kowa a duniya, ba komai, ba a ganin komai sai Allah. An fahimta ko? Wa anna wujuda alka'inati lalle, wa anna wujuda alka'inati, lalle samuwar duk wani abu da ya tabbata kayalun, yadda ka san kawalwalniya ce, wa wahamun da dimuwa, wa huwa bi manzilati wujudi zillil qa'imi. Gashin ana maganan ma wahdatul wujudi, gashi malaman ku sun yi maganan wahdatul wujudi, komai Allah ne, kuma sun tabbatar da shi a cikin littafin ku. Sai ya ce a wannan lokaci wa huwa shi bi manzilati wujudi zilli, kaman samuwar ainihin inuwa ce. In ga inuwa ga mutum, kaga inuwar ba ta da amfani, amma mutum din shine mai amfani. To haka halitta take, babu ita, Allah kadai shine akwai, shine samamme, amma duk halitta babu su. Malam, ga yare a cikin littafin ku, ga yaran wahdatul wujudi a cikin malaman ku sun yi magana akan shi. An fahimta ko? Bi gairihi, da waninsa. Fasami aminu ma yamla'ul azana, daga nan zai ji abin da ke cika kunni, min hululin, na sakkowa, wattihadin, da kuma haɗuwa, wa shadahatil, da kuma maganganu na saki faɗi na sufaye, wal arifuna min alqaumi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ce masana daga cikin mutane atlaqu hadhihi alfaza, suna saki faɗan irin wa'annan zancen, wala wa da makamantinta, wa aradu biha ma'anin sahihatin fi nafsiha, ya ce amma abubuwan da suke nufi magana ce ingantacciya. Saboda ko da ka ji wata magana da tallala da karkirkitan maka da ƙwaƙwalwa, kada ka ce wai su bai kafirai ne ko zindiƙai ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya tabbatar da ana irin waɗannan maganganun na sufanci, amma ka tambaye su ban me ake nufi. Wallahi na tabbata da Allah, ba wai wa'annan ɗaliban da suka yi suka kai petition ba, a haɗa da malaman su har da wanda suka mutu a taso da su, a haɗa su da wannan bawan Allah Shehu Mansur, wallahi sai ya karar da ilimin su. Ya fi su ilimi, ya fi su kaifin hadda, sannan ya fi su kuma hikima ta magana, sannan ya fi su sanin Allah. Wallahi ko ku kwanto ba ne a ce wai za a haɗa su su zauna, wannan Shehu Mansur ba kan wallasa ba ne. Kar ku ga baya shiga harkan muƙabala, kar ku ga baya shiga harkan media, kar ku ga baya shiga harkan jayayya. Wallahi wuta ce wannan, in ka taba kuma sai ka ƙone. Na rantse da girman Allah, Shehu Mansur Imam baka isa ka zauna da shi inda baki ne ka kure shi ba, inda ilimi ne ka kure shi, inda ilimi ne ka kure shi, wallahi ba za ka iya ba. To saboda haka muna kira ga DG, babban mutum, dattijo mutumin Allah, dattijo mutumin kirki, Honorable Tahir Umar Tahir, Director General na abin da ya shafi harka na addinai na garin Kaduna. Mu ma a sauraron nan petition din za mu zo mu kawo insha Allahu Rabbi, kamar yadda Wahabiyawa.